أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, musamman masu bibiyan wannan shafi na Ɗariƙa TV, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na karatu akan hayatu sahaba, ma'ana rayuwar sahabbai, wanda yake nuna mana halayen sahabbai, rayuwarsu suka yi, suka koya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu yi koyi da su, mu samu rabonsu, mu samu rabauta. Alhamdulillah, a satin da ya gabata mun yi darasi ne akan khilafar Sayyidina Abubakar bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda muka kawo bayanai kan cewa yadda mutanen Madina al-Ansaru suka zauna don su zaɓi khalifa. Daga baya Sayyidina Abubakar ya zo ya yi bayanai har ya zamanto hujjan ta hau kan na kowa, aka zaɓe shi ya zama khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi bayani sun ce Sayyidina Abubakar mubaya sau biyu aka masa. An masa mubaya a Saƙifatu Bani Sa'ida, a na rumfar Bani Sa'ida, sannan kuma an masa mubaya'a amma gaba ɗaya a masallaci. Domin bayan lokacin da Sayyidina Abubakar ya kawo hujjojinsa kan cewa manzo Allah ya faɗi cewa su mutanen Madina su ne mu'minai na gaskiya, su kuma mutanen Makka su ne masu gaskiya, kuma Allah ya umarni cewa mutanen Madina su haɗa kai da masu gaskiya. Sayyidina Umaru shi ya fara kama hannu Sayyidina Abubakar ya masa mubaya, sannan sai Abu Ubaida da yake wajen, bayan nan sai sauran Ansaru suke wannan rumfa ɗin. To bayan an yi wannan mubaya a wannan wajen, sai aka zo masallaci aka yi mubaya amma wa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. To bayan nan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi waɗansu maganganu don ya faɗi darajar Sayyidina Abubakar da kuma falalarsa. To abin da yake cewa, wanda Muhammadu ibn Ishaq ya kawo, yana cewa haddasani Zuhri, haddasani Anas ibn Malik. Daga wayannan aka samu wannan magana cewa lokacin da aka yi Sayyidina Abubakar mubaya, Sayyidina Umar ya tashi yake cewa mutane, inni qultu lakum bil amsi maqalatan ma kanat wa ma wajadtuha fi kitabillah. Hakika jiya na yi muku wasu maganganu wanda babu ita kuma ba a cikin littafin Allah ta zo ba. Wala kana ahadan ahadahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wani alƙawari ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzon Allah ya yi alƙawari wa wani wannan maganan ba. Walakinni qad kuntu ara anna rasulullahi sayudabbiru amrana wa inna Allah qad abqa fikum alladhi bihi hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umaru bayan an zo masallaci kenan yake wannan maganganu don ya faɗi darajar Sayyidina Abubakar, yake cewa ku sani Allah ya wanzar da ku, ku kuma ya saurar ya damƙa ku a hannun wanda yake da shari'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nufin Sayyidina Abubakar kenan. Har yake cewa inna Allah qad jama'a amrakum ala khairikum, Allah ya danka al'amarinku a mafifici daga cikin ku, shine wa sahibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato sahabin manzon Allah, abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na biyu wanda suka zauna a kogo lokacin hijiran nan. Sai na Abubakar, sai na Umar ya faɗi darajojin Sayyidina Abubakar a wannan waje. To bayan yayi wannan shine sai na Abubakar ya tashi wannan khutbar sa mashhura wanda take cewa amma ba'd ayyuhan nasu. Sai na Abubakar yace bayan an masa mubaya, sai ta yace ya ku mutane, qad wallitu alaikum, haƙiƙa an jibintar da ni a gare ku, ma'ana an daura ni akan ku, walastu bi khairikum, ba don nafi ku ba. Fa ina hasantu, yace idan na kyauta al'amari fa ainuni, ku taimake ni. Wa in sadaftu, idan na kauce hanya, fa qumuni, ku tsaya mu, ma'ana kar ku bari da kauce hanya. Yake cewa asidqu amana, gaskiya amana ce, wal kazbu khiyana, ƙarya ha'inci. Wadda'ifu fikum qawiyyun indi. Sai na Abubakar yace duk mutumin da yake da rauni a cikin ku, to ni a wajena Abubakar mai ƙarfi ne, har sai na kwato hakki a waje, na kwato masa hakkinsa da Allah ya ce a bashi. Haka mutumin da yake da ƙarfi a cikin ku, ni a wajena mutum ne mai rauni, har sai na kwaci haƙƙin da Allah ya ce a karɓa wanda baya fitarwa na zakka. Sai na Abubakar ya ci gaba a cikin khutba yake cewa insha Allah la yada qaumun ahadun minkum, babu ɗayan ku da zai bar jihadi. Har yake cewa ku sani babu al'umman da suke barin jihadi face Allah ya buge su da kaskanci, kuma babu al'umman da alfasha yake yawo yake daidaituwa a cikin ta face Allah ya buge ta da bala'i. Yace adiuni ma adatullah, ku bi ni matuƙar na bi Allah da manzon Allah. Fa idza asaitu Allah wa rasulahu, idan na saba wa Allah da manzonsa, fala ta'ata li alaikum, babu biyayyanku a gare ni. To wannan khutba da Sayyidina Abubakar yayi tana cike da abubuwan amfani da yawa da darusosi wanda duk wani shugaba, sawa'un sarki ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, mutum ne da al'umman gidansa yake jagoranta, ko kuma mai anguwa ne, duk wani dai wanda yake da jagoranci a ƙarƙashinsa, to idan ya bi wannan khutba to za ta riƙe shi, zai wannan khutba za ta nuna masa hanyar da zai gama da jama'a lafiya.
Domin akwai darussa masu amfani a cikin wannan khutba wanda za mu yi bayanin sa insha Allah. Abubuwan lura a cikin wannan khutba, na farko, at-tawadu, shine kankan da kai, alladhi yanbaghi an yatahalla bihi al-amir, wato kankan da kai da ya kamata a ce shugaba ya siffantu da shi, ya koyi wannan. Domin sayyidina Abubakar gashi Allah ya zaɓe shi ya zama kalifar manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma saboda kankan da kansa ya ce qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, an jibintar da ni akan ku ba don nafi ku ba. Don haka ana son shugaba ya zamanto mai kankan da kai. In muka kalli wannan khutba zai nuna cewa lalle yana koyar da kankan da kai, kaskantar da kai. Sannan lil imara taklifun wa tashrif, shi shugabanci kallafawa ne, ba fa wai ɗaukaka ba ne. In aka baka shugabanci an daura maka nauyi ne, ba wani ɗaukaka don kafi wani Allah yakan zaɓe shi, shi ba kowa ba sai Allah ya bai shugabanci. A inda yake cewa yu'til mulka man yasha wa tanzil mulka mimman tasha. Saboda haka Allah yakan karɓi, yakan ba da mulki ga mutumin da ba kowa ba, ya ɗauko wani daga can gefe kawo shi. So haka ba ɗaukaka ba ne, taklifi ne, kallafawa ne. Sannan wajibul amir alqiyam bi umurin nas, ya zama wajibi akan shugaba ya tsaya akan al'amuran mutane. Wannan khutba ta Sayyidina Abubakar tana koya mana cewa wajibi ne akan shugaba ya tsaya akan al'amuran mutane. A inda yake cewa Abubakar ya faɗa a baya cewa duk mutumin da yake da rauni a cikin ku ni mai ƙarfi ne, sai na kwato hakkinsa. To ana son shugaba ya tsaya akan hakkin al'ummansa wajen neman musu haƙƙoƙinsu, sawa'un a gwamnatance ne, a ɗaiɗaikun mutane ne, wanda ya zama hakki ne a kansa, wanda su ba za su ba su da ƙarfi ko kuma ba su da baki ko kuma ba su da wasiɗa da za su iya zuwa, to shi wajibi ne a kansa ya tsaya akan wannan don ya nemo musu hakkinsu. Na gaba daga cikin abubuwan da wannan darasi yake, wannan khutba take koyarwa, min wajibati ra'iyyati huquqi wa huquqiha taqwimul amiri wa muraja'atuhu fi ma yaqdaw bihi. Wajibi ne akan su al'ummar da ake shugabanta, wajibi ne akan su da kuma hakki ne akan su su tsayar da shugaba su kuma dawo da shi kan abin da ya kuskure. Idan ana shugabantan ku, to wajibi ne idan har shugaban nan yayi kuskure, to wajibi ne akan ku ku fito ku gaya masa gaskiya tsakaninku da Allah cewa yayi kuskure waje kaza da waje kaza. Kada ku bar shi ya ci gaba da aikata wannan kuskure har ku je duk kuma duk ku je ku faɗa a cikin abin da ya je ya faɗa a ciki. So haka ku wanda ake jagoranta al'umma, wajibi ne akan ku tsaye da shugaba akan irin abubuwan da yake na kuskure, sannan ku dawo da shi ku nuna masa kuskurensa. Wannan khutba tana koyar da wannan abu a inda yake cewa fa iza asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Sannan na gaba yana cewa min wajibati ra'iyati wa huquqi wa huquqil amir ala ra'iyati anati fi ma asaba bi. Daga cikin haƙoƙi har yanzu na su waɗanda ake shugabanta, wanda su kansu wajibi ne a kansu su dawo da shugaba ko kuma su taimaki shugaban da yake shugabantansu, sawa'un kamar na faɗa gwamna ne, shugaban ƙasa ne, wani sanata ne, wani dai babba dai mai shugaban, sarki ne, mai anguwa ne, dagaci ne, to wajibi akan al'ummansa su taimake shi cikin abin da ya kuskure ko cikin abin da ya rasa. Dole su taimake shi, kamar da sana Abubakar ke cewa idan na kyautata ku taimake, in na kauce hanya ku taimake ni. Haka wannan khutba take koyarwa. Sannan wajibin ra'iyyati da'atul amir, su waɗanda ake shugabanta wajibin su ne su yi biyayya wa shugaba wanda Allah ɗaura ya sallada jagorancin su a hannunsa, dole su masa biyayya. Kamar da ake yanzu misali, a shugaba yayi kuskure sai a gagara gaya masa, sai a koma gefe ana zagin sa ko har ma ana tsine masa. Wannan babban kuskure ne. Ku gaya wa shugaba, in ya ɗauka shikenan, in bai ɗauka ba ku dai kun fita. Sannan kuma dole ku masa biyayya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin abun da ya koya wa su sai na Abubakar, shi sai Abubakar ke koya mana a wannan waje a cikin khutbarsa cewa wajibi ne wa ku al'umma wanda ake jagorantar ku ku yi biyayya wa shugaba. Sannan kuma biyayyan fa ba za ku masa a duk halin da ya samu kansa ba, a'a, matuƙar na tsaye akan haƙƙin Allah, matuƙar na tsaye akan shari'a, yana bin ayatu, wajibi ne kuma sa biyayya. Sannan na gaba, ta'atul amir laysat mutlaqa, ai biyayya wa shugaba ba wai kai tsaye ba saki haka yake ba, a'a, inna wa innama hiya bil ma'ruf, ana biyayya wa shugaba ta hanya mai kyau, mafi kyau. Amma al-ma'asiya fala ta'atan, amma idan shugaba yana kan kuskure ba a masa biyayya, yana kan sabawa Allah, yana zaluntar al'umma, to ba a masa biyayya. Kamar yadda mai ahlari yake cewa la da'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliqi, babu biyayya ga ababen halitta cikin sabawa mahalicci. Don haka ba kawai kai tsaye za ku ta bin shugaba rutu, a in yana kan hanyar Allah za ku bi shi, amma in yana sabawa Allah fala da'ata lahu, babu biyayya a gare shi. Sannan a Alkullu amama shara. Kowa da kowa ya kamata shugaba ya sani, kowa da kowa suna ƙarƙashin shari'a ne. Kamar yadda muka faɗa a karatunmu na farko cewa sabon manzon Allah abin da ya zama musu wajibi shine su taru su hana idon su bacci don su zaɓi wanda zai gyara musulunci. Shi kuma wanda aka zaɓe shi nan ya hana idon sa bacci, ya gyara musulunci, ya daidaita kowa akan hakki da wajibai. Ya zama cewa abin da wato hukuncin Allah da ya hau kan sarki, haka hukuncin haka ya hau kan talakansa. Hukuncin Allah da ya hau kan bawa, haka ya hau kan mai gidansa. To haka ake so lalle shugaba ya tsaya ya tsaye da kowa akan hakki da wajibai, ya zama to cewa duk abin da ya kama hukunci na wanda ya zama wajibi akan mutum, to kada mutum a ce don shi dan mai kuɗi ne ko dan sarki ne ko dan wani shugaba ne a ce wai shi ba za a masa hukunci ba saboda iyayensa su wansu ne. A'a, yanda za a yi wa dan talaka da shi da ba kowa ba hukunci, haka za a yi wa dan shugaban da shi kowa ne hukunci. Wannan shine adalci. Wannan khutba ta Abubakar abin take koyar mana kenan. So haka inda yake cewa mai ƙarfi mai rauni a cikin ku ni mai ƙarfi ne a wajena har sai na kwato masa hakkinsa, mai ƙarfi a cikin ku mai rauni ne har sai na kwaci hakki, to shine ake yi kowa da kowa ya tsaya akan haƙƙi da wajibai. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kowa da kowa akan haƙƙi da wajibai, babu bambanci tsakanin baƙi da fari sai tsoron Allah. Saboda haka kowa da kowa ya zamanto akan shari'a. Al-ghaniyyu wal faqiru wal da'if wal qawiyyu, mawadaci da wanda bai da wadata, da mai rauni da mai ƙarfi, dukkan suna kan shari'an Allah ne, kuma duk abin da ya kama na hukuncin Allah in sun saba za a yi musu. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar mana da waɗannan, ya koya wa sahabbai, sahabbai suka koya mana. Wata rana, saboda nuna maka cewa manzon Allah yana kan shari'an Allah sau da kafa, wanda a wajensa ake koyawa, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wata mata, Fatimatu bintu Makhzum, yar Banu Makhzum ne, ta yi sata. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bincika, sai aka samu lallai ta yi sata din. To sai manzo Allah ya yanke mata hukuncin kisa. To sai danginta suka samu Usama ibn Zaidin kan cewa Usama ya je ya samu manzon Allah ya nema mata kaman afuwa ko sassauci akan wannan hukunci. In an yanke mata hannu, to duk waɗanda suka ganta hannunta a yanke za su ce Banu Makhzum barayi. Usama ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, Banu Makhzum sun kama kafata kan cewa da Allah a sassauta wannan hukunci ko kuma a yafe wannan hukunci wa Fatimatu bintu Makhzum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai sosai, ya ce, Usama, atashfa'u haddan min hududillahi ya Usama? Yanzu wani haddi ne wanda Allah ya ce ayi, kai kuma Usama kake so ka nemi ceto a cikin sa ka ce kar ayi? Sai annabi ya ce, Usama, bari ka ji, fa innama ahlaka alladhina kana min qablikum, ka sani abun da ya halakar da waɗanda suke gaba da ku, idza saraka fihimul karimu da tarakuhu. Idan mutum mai ƙarfi, ɗan gidan mai ƙarfi, ɗan gidan mai kuɗi ko babban mutum ya sata, sai a bashi. Wa idza saraka fihimud da'ifu qata'uhu, idan kuma talaka ya sata sai a yanke masa hannu. Wa ayyimullahi, annabi ya ce, na rantse da Allah Usama ka sani, law saraqat Fa'imatu bintu Muhammadin laqada Muhammadun yadaha. Da Fadimatu yar Muhammadu za ta yi sata, da Muhammadu ya yanke hannunta sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana anan manzo Allah yana maka cewa haddi na Allah akan kowa yin sa ake yi, kowa yin sa ake yi, babu maganan talaka ko mai kuɗi, ba maganan ɗan babban mutum ko ɗan wanda ba babban mutum ba, kowa in haƙƙi ya kama shi za a masa, za a yi. So haka ya zama wajibi wa shugaba ya daidaita kowa a haƙƙi da wajibai. A daga ciki abin da ya kamata shugaba ya yi daga cikin abubuwan da wannan khutba take koyarwa shine wajibul Hakim an yuqawiya janib ad-da'if li alla yahdamma haqqahu. Dole ne shi shugaba, sarki ne kamar da muka faɗa, ko gwamna ko wani mai jagoranta, ya tsaya akan haƙƙin masu rauni, kada waɗannan masu kuɗi su zama sun danne su, sun danne musu haƙƙinsu. Sannan kuma ya tsaye da wannan mai ƙarfin, kada ya zama to ƙarfinsa ta sa shi izza, ta sa shi girman kai, ya riƙa taka mutane na abin da bai dace ba. Dole ne shugaba ya wannan. Wannan shine abin da khutbar Sayyidina Abubakar kaɗan daga ciki da ke koyarwa. To Sayyidina Abubakar irin wannan khutba da yayi na tarbiyya da hangen nesa da tawadu da ilimi a ciki, a ina ya koya? Bai koyo shi a wata makaranta ba ko wata daula, a'a, Sayyidina Abubakar ya koyi wannan ne a makarantar manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laqad tarabba hadhihi tarbiya fi madrasati al-islam fi dawlati al-islam. Laqad tarabbaha ala yadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya samu wannan tarbiyya ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Laqad tarabba ala khulqi tawadu.
Haƙiƙa ya samu wannan tarbiyya ne bisa hali na ƙanƙanta da kai mai kyau. Sannan wa mahawil ina'i, da kuma tsantsan lura, yana lura da ayyukan manzon Allah, abinda manzon Allah yake yi, abinda yake aikatawa, duk yana lura. A irin wannan ya samu wannan tarbiyya din. Tarabba ala mahwi zati, yana kuma tsantsan lura ga abin da ya zo daga wajen Allah subhanahu wataala na Alqur'ani da kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarabba ala muraqabatin nafs, kuma ya samu wannan tarbiyya ne wajen abin da zuciya take karkata a kansa. Tarabba ala qawli ta'ala, ya samu wannan tarbiyya ne a faɗin Allah subhanahu wataala yake cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi ku tsoro a wajen Allah, wanda yafi ku a wajen Allah shine yafi ku tsoron Allah. Anan sai na irin wannan sai na baka ya samu wannan tarbiyya. Tarabba ala zalika fi dawlatil islam ala yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya samu wannan ne a lokacin da musulunci zama daula, daular musulunci tun ana Makka har ya zama tana addini kadai. Misali lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka, dinan faqat, addini ne kawai. Amma da hijira ya dawo Madina sai zama dinan wa daula, addini ne daula. To a irin wannan ya samu wannan tarbiyya din. Tarabba ala zalika bil qawli alladhi sami'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya samu wannan tarbiyya ne daga cikin irin maganganun da yake ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarabba ala zalika billazi ra'ahu fi shakhsil habibi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya samu wannan tarbiyya ne a irin abin da yake gani na ayyukan manzon Allah a shaksiyar manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tarabba ala ubudiyyati lillahi ta'ala, ya samu wannan tarbiyya ne shi sai na Abubakar a irin bauta da yake wa Allah Tabaraka wa ta'ala, a inda wannan bauta Allah ya koya masa la farqa baina hakimin wa mahkumin, babu mai tsakanin sarki da wanda yake jagoranta, wala baina sayyidin wa abdin, babu mai tsakanin shugaba da bawa, ma bawa da mai gidansa, wala baina amirin wa ma'murin, wato an ce sarki, wato babu mai tsakanin sarki da kuma wanda ake wato jagorantar su. Alkulli suwasiya, duka kowa daidai ne a wajen Allah subhanahu wataala, sai dai kamar ya ce inna akramakum indallahi atqakum, a inda Allah yake cewa alkullu raji'un ila Allah, kowa zai koma zuwa ga Allah. Allah yana cewa in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abdan, kowa dai zo wajen Allah yana bawa ne. To idan muka dawo zuwa ga kalman sayyidina Abubakar na farko wanda take koya mana kankan da kai, shine qad wullitu alaikum walastu bi khairikum, an jibintar da ni a gare ku ba don nafi ku ba. Idan muka ɗauki wannan kawai maganarsa kalma ɗayan, abinda zai koya mana shine tsantsan tawadu'un da ya koya a wajen manzon Allah, tare da cewa ya zama jagora na duk duniya gaba ɗaya, jagoran halitta, ma'ana jagoran annabin da, wato jagora a bayan annabin da ba a taɓa annabi kamar sa ba, shine manzon Allah, khalifar manzon Allah. Amma wannan kasancewarsa khalifa bai sa shi girman kai, bai sa shi jin cewa shi wani ba ne yanzu ya zama jagora, a'a, sai ya koyar da mutane wani kankan da kai da kaskantar da kai, a inda yake cewa an daura ne akan ku, qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, ba don nafi ku ba. Idan muka kalli wannan, ayyuhan nasu qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, tawadu'un wa adamu tamyizi bainihi wa bain afradil umma, wato kankan da kai ne da rashin bambanta kansa da sauran ɗaiɗaikun al'umma. Sai na Bakar bai bambanta kansa da sauran ɗaiɗaikun al'umma ba. Li'anna al-mas'uliyyah taklifun wa laysat tashrifan, domin a daura maka nauyi na mas'uliyya na jagoranci kallafawa ne ba ɗaukaka ba ne, kamar yadda yake faɗa. Wa ma ajmal al-hakima wal amira wal malika wal ra'isa wal ra'iya idza kana mutawadu'an, babu abu mai kyau mafi kyau a wajen sarki ko shugaba ko gwamna ko dagaci ko mai anguwa ko wani sana, duk wani babba mai shugabanta al'umma, babu abu mai kyau a wajensa kamar ya kasance mai kankan da kai. Wa ma akba'ahu indama yakun mustakbiran, babu kuma mummuna a wajen wanda muka lissafo ɗin nan kamar ya zama mai girman kai. Duk shugaban da yake da girman kai babu mummunan abu a wajensa kamar wannan. Ran ladin tashi alkiyama Allah ya tashi shi, malamai suka ce zai zama cewa za ta yi cikin girman kansa, yana takawa da kansa. Idan muka kalli wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa ya Rasulullahi, kai kanka ya Rasulullahi, laula ba don kai ba da ban halicci halitta ba. Amma jin wannan da girman da Allah ya bashi da soyayyar da Allah yake masa bai sa manzon Allah ya ji wani abu shi wani ba ne. Kullum yakan ɗauki kansa shi bawa ne, abdun, yana koya mutane kankan da kai. Misali, wata rana wani mutum ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya shiga wajen annabi sai haibar manzon Allah ta kama shi, sai fara bari yana makirkata. Manzon Allah ya ce masa hawwin alaika, hawwin alaika, sama wa kanka sauƙi, fa inni lastu bi malikin, ni ba sarki ba ne.
Yace innama ana ibnu imra'atin min Quraish kanat takulul qadid. Wa iyakan maganan kenan, inji manzon Allah. Ka daina ka karkara zana da ni, a'a, ni iyaka dan wata mace ce a cikin Qurayshawa mai cin busasshen nama, kilishi. Wannan kankan da kai ne. Amma wani shugaba ne fa, zai ji kansa ya kumbura, zai ji yana jin girman kai, wanda kuma ba shi ɗabi'ar musulunci ba, kuma ba shi ɗabi'a na zamantakewa ba. Ana son shugaba ya zamanto mai kankan da kai akan abubuwan da yake mutanen da yake jagoranta. Abu na gaba, sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ji wannan tarbiyya ne a wajen manzon Allah, wa yurabbil ummata kullaha ala khulqi tawadu bi aqwali. Ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tarbiyyar al'umma ne akan dukka abubuwa na tawadu ta hanyar maganganu da kuma ayyukansa. Shi yasa shi ma ya koya. Imam Muslim ya rawaito wani hadisi cewa daga Iyad ibn Himar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi, manzon Allah na cewa inna Allah qad auha ilayya an tawada'u hatta la yafkara ahadun ala ahadin. Annabi ya ce Allah ya mun wahayi cewa kada ku yi girman kai, kada ku yi girman, ku riƙa yin tawadu, kada ku yi girman kai har sai ɗayan ku ya zama baya alfahari wa ɗaya, ɗayan ku baya ƙiyayya wa ɗaya. Allah ne yau manzon Allah wahayin cewa kada a yi yin girman kai, a riƙa yin tawadu, an tawada'u, ku riƙa yin tawadu, ku riƙa kankan da kai har sai ɗayan ku ya zama baya alfahari wa ɗaya. Sannan a har yanzu a wannan kalma qad wallitu alaikum wa lastu bi khairikum ɗin nan da muke magana cewa wanda yake koya matsantsan tawadu, cewa an jibintar da ni a gare ku ba don nafi ku ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, wanda sana Bakar ya koya a wajensa, ya kasance mutawadu'an sulukan wa amalan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum mai kankan da kai, mutum ne wanda a ayyukansa da abubuwan duma. Wata rana ya fito inda sahabbai suke, sai suka tashi masa. Manzo Allah sai ya ce a ku zauna, kada ku tashi mu kamar yadda ajamawa suke yi wa sashin su da sashin su. Wannan duka yana nuna mana kankan da kai ne da manzo Allah ya koya wa sahabbai, wanda sai na Abubakar yake koya wa sauran sahabbai, wanda a wannan khutba tasa muke koyan irin wannan abubuwa din. Sannan daga cikin kankan da kan da sai na Abubakar ya koya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan khutba take koyar da mu, shine Imam al-Bukhari ya rawaito wani hadisi daga wajen Barra radiyallahu anhu, yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yanqulu turaba yawm al-Khandaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ranar da aka yi yaƙin Khandaq ana tonon ganuwa, lokacin da Salman al-Farisi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawaran cewa ya Rasulullahi, ga wani salon yaƙi a wajenmu, kafiran nan mutanen Makka ba san shi ba, shine a tona ganuwa. Idan ganuwan ta yi faɗi, doki ba zai tsallakawa ba, kuma in yi tsallakawa in ta zurfi ba zai fitowa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi shawaran Salman al-Farisi, sai ya ce a tona ganuwa. To da yake a Madina waɗansu yankunan ta duwatsu ne, to sai manzo Allah inda duwatsun suke sai aka bar shi kamar shine ganuwan wajen, to sai aka tona. To manzo Allah sai ya ce taku kaza da kaza da kaza, wani da wani ku za ku tona, taku kaza kaza wani ku tona. Har da kansa manzo Allah shi ma yana tono, yana ɗaukan turbaya da kansa, saboda maka babu girman kai a aikin Allah, babu girman kai a jagorancin al'umma. Da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukan turbaya a ran da ake tonon Khandaq, har yake cewa hatta agmar batnu, har sai da cikin sa ya kura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kura saboda ɗaukan turbaya. Har manzon Allah yana maimaita wasu baitoti a nan na sanu yana cewa wallahi laula Allah ma hatadaina wala tasaddaqna wala sallaina innal aadi qad bagaw alaina wa in adu fitnatan abaina. Yana cewa fa anzalna sakinata alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Manzo Allah yana ɗaukan turba yana maimaita wannan baitoti, yana cewa wallahi ba don Allah ba da ba mu samu shiriya ba, ba don Allah ba da ba mu san sadaka ba, ba don Allah ba da mu san sallah ba, ba don Allah ba mu san zakka ba. Allah ka saukar da nutsuwanka a gare mu, wa sabbitil aqdama illa qaina, ka tabbatar da garge mu in muka da wannan kafirai. Allah, waɗannan kafirai sun ce sai dai mu bi su mu bi kiminka, Allah muka ce mun ki. Manzo Allah yake maimaita wannan baitoti a lokacin da yake ɗaukan turbaya, in ya ɗauka yana maimaita wannan baitoti. Idan muka kalli wannan, su ne abubuwan da wannan khutba take koyarwa, kuma darussa ne masu yawa a ciki, wanda dama mun ce kafin mu ci gaba da karatunmu za mu faɗi darussan da ke cikin wannan khutba ɗin. To bayan nan sai na Abubakar bayan ya yi wannan khutba, sai zamanto cewa an masa mubaya'a. Bayan mubaya'a wannan khutba, to sai aka ci gaba da zama ana tafiyar da al'ummar musulmi cikin yadda manzon Allah ya bare cikin tsari har ya shekara 2. To kafin shekara 2 sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai zamanto me ya kamata ya fara yi shine ya zartar da abin da manzon Allah ya shirya zai yi, ya zo ya rasu bai yi ba. Menene abu? Shi na farko akwai jeshi Usama.
Sai na Abubakar abin da ya fara shine tsara sojin da Usama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya za a je a yaƙi waɗansu mutane, amma ba a je yaƙin ba sai ya rasu, wanda Usama tun Zaidin shine ke jagoranta. Domin dama al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yanzu a wannan lokacin ma Usama tun Zaidin shekaransa 17 in ji malamai. Sannan a irin wannan sai ya sanya shi zama to shine jagora a cikin wannan yaƙi, wanda a wannan yaƙi akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usmanu, akwai Ali, wanda Usama shine jagora. To sai na Abubakar da ya zo, abinda ya fara shine zantar da sojin Usama da kuma yaƙan masu ridda. Domin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu masu ridda da yawa, waɗansu sun bar musulunci saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan suka dinga ridda. To da ya fara yi abin da yayi, sai zamanto wannan abin da manzon Allah ya shirya na sojin yaƙin da Usama ya tafi shi ya fara zartarwa. Aka je aka yi wannan yaƙi, wanda daga cikin abin da ma malamai suka ce sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da kafansa ya raka Usama tun Zaidin, yana mai tafiya da kafa, Usama yana kan abun hawa. Har ma shi Usama ya ce masa, ya khalifata Rasulullah, ya khalifar manzon Allah, ka hau wannan abun hawa ko ni in sauka. Sai ya ce a wallahi ba za ka sauka ba, ni kuma ba zan hau ba. Ya ce babu komai, wa ma alayya an akbura qadami sa'atan fi sabilillah, babu komai don na taka kura da kafana na wani lokaci saboda Allah. Duka wannan wato koyarwa ne na kaskan da kai da kuma tawadu kuma iya jagoranci. Shi ai Usama ai wakilin manzon Allah ne akai, don haka Abubakar yana ganin haka a idonsa, don haka sai ya zamanto cewa ya tafiyar da wannan yaƙi. Aka je aka yi yaƙi wadda lokaci ba za mu dama mu ci gaba da wannan bayani akan yaƙin Usama insha Allah sai in darasi na gaba idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, wanda za mu shiga akan abubuwan da Sayyidina Abubakar a shekarunsa na khalifanci insha Allah. Wannan shine ya kawo ƙarshen darasin mu na wannan mako akan abin da shafi wato darussa masu muhimmanci a cikin huduban da Sayyidina Abubakar bayan an zaɓe shi, a farkon hudubansa bayan an zaɓe shi. Anan insha Allah darasi mu zo ƙarshe. Insha Allah darasi mai zuwa za mu ci gaba da abin da shafi yaƙuƙuwan da aka yi a zamaninsa. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.